Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa babbar magana, gaskiyar magana buga sabon kuɗin Nijar, Sahel da kuma Mali da Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka ga cikakken bayani, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe akan maganar canza kuɗin Nijar ɗin da Mali da kuma Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani dai, mutane da yawa sun fito suna ta maganganu akan sabon kuɗin da za a canza a ƙasar Nijar da kuma sauran wasu ƙasashe da su ma za su ringa amfani da kuɗin, ba iya ƙasar Nijar ba ce ba. Sai dai kuma wasu da yawa a yanzu haka sun fito suna ta maganganu a dangane da buga sabon kuɗin da za a yi. Wasu sun bayyana cewa ƙarya ne, ba buga kuɗin za a yi ba, wasu kuma sun bayyana cewa da gaske ne buga kuɗin za a yi. A yanzu haka ga gaskiyar magana domin za ka saurari cikakken bidiyon nan har ƙarshe domin ka ji yadda maganar ta kasance. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. To fa labari da ɗumi-ɗuminsa. A yanzu haka mutane da yawa 'yan ƙasar Nijar sun fito suna ta maganganu akan sabon kuɗin da za a buga a dangane da lamarin da ake bayyana cewa bayan an buga sabon kuɗin za su daina amfani da sefa. Kamar yadda a yanzu haka a wata majiya da muka samu shine ba iya ƙasar Nijar ce za ta ci gaba da amfani da wannan sabon kuɗin ba, har da ƙasar Mali da kuma Burkina Faso. Kamar yadda a wani rahoton kuma an bayyana cewa wannan lamarin zai kawo wa Nijar ci gaba, haka zalika zai tattalo mata da ƙarancin da ake cewa kuɗinta ba shi da daraja. Kamar yadda a yanzu haka an bayyana cewa wannan sabon kuɗin da za a buga ya fi sefa daraja. Kamar yadda yanzu haka wasu da yawa kuma suna ta maganganu a dangane da buga kuɗin. Hakan ne yasa a yanzu haka aka bayyana gaskiya a dangane da buga kuɗin. Kamar yadda a yanzu haka ya kamata ka tsaya ka saurari wannan jawabin tun daga farko har ƙarshe domin za ka ji yadda maganar ta dosa. Ga cikakken jawabin, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe.
Yau ana ta kururuwa a canza kuɗi ko mu yi kuɗinmu ba kayan wasa ba ne, ba garaje ba ne, ba kawai kutse ake a shiga ba, shiri ake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ga wa'annan daulolin, ya ga yadda suke da tsarin su, sai bi, saboda akwai kimtsin da ya kamata kai idan kana da program in cin nasara a wani guri. Mun gane muna da matsala da Faransa fa, mun gane muna da matsala da kaza, yanzu kai tsaye za mu ce mai a'a, ba haka ake ba. A fahimta ta addinin musulunci shiri ake yi, a masa dako, a bisa a hankali. To ga ku kalli irin shirin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Da ya zo Annabi sai mai da hankali wajen karantarwa, ilmantarwa, karatu. Sahabbai aka yi ta karantar da su, aka sa ‘yar uwantaka tsakaninsu, kuma aka kama ƙarfi wajen kasuwanci, noma da kiwo. Shi yasa ga addinin musulunci duk inda aka je aka dawo, za mu zo baban zakka, za a ga daga an yi zancen kuɗi ina za a ta yi, sai a ce ɓangaren abinci, sai a ce kuma ɓangaren dabbobi, su ne usulun dukiya. Zaran aka ce bakku da abincin da za ku ci, da yunwa za ka yi faɗa ne da yunwa kai? Yanzu dukkan zancen da muke kishin ƙasa, kishin ƙasa, saboda Allah aka fasa salar ya za a yi? Kawai duk kwalaushewa zai ya shiga taitayin shi. Da haka saƙo na musamman da ya kamata a ce wa'annan ƙasashen guda uku an ba su shine shawara, shine mu a matsayin mu na musulmai muna da fahimta akan ko da za a canza kuɗi ko kuma manuhohin da ya kamata a yi shine mi farkon tahiya ba kokowa ba ta canza kuɗin ya kamata a yi. Matsayi na farko karantarwa. Shi yasa aka ce ma Annabi ikra, bari rigimar wa'annan da su, kakka ɓata lokacinka da zancen kuɗin su wani wane ne, ba shi wani rigimar ka. Ikra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam. Aka ce maza ayi karatu, maza a tashi ayi ta karatu, ayi karatu da sunan Allah, ma'ana za ka yi kai dan Allah. Ƙarshe aka ce to ku sani kuma yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Dan duk a ja hankalinku a gane duk gwagwarmaya inda jahilai za ku yi ɓata lokaci za ku yi. Mutane da jahilci ba karatu, wala addini wala boko. Yaro ya je college da kyarke rubuta sunan shi.
Ai aiki wurjanjan da yake gaba mu shine mi? Karatu kawai, ba ji ba kyakkyautawa, karatu. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi. Muna da Alkur'ani, muna da hadisi, ga boko, sai mu haɗa ƙarhe da ƙarhe da ƙarhe ko domin a yi shirin karatu. Kan mu tsaya kokowa da rigima da wasu sun tayi sun bar ƙasar mu, to amma da kwai aiki a gaban mu. Sa'idin nan ga kiwo ga noma, kowa ya koma a kama jiki, dan da yunwa ba a rigima, ba ka kokowa da rigima da yunwa afuwa, sai an koma an girku da kyau. Yanzu ƙasashen duniya suna ta kokowar aje a gani Mars ta zamanu ko ba ta zamanu. Kai dan Nijar na ranka da wannan rigimar. An tafi Mars, Mars za a tafi, ana ganin wai ta ana iya rayuwa a can ko ba a iya rayuwa. Kai wannan rigimar kace? Kai rigimar ka ina hatsin da zaka ka sha kunu ka sha hura, ina ƴar shinkafa da zaka ci dan kokon cikin kai ya kama rayu ake zance. Ya za a yi matsalolin cututtuka da suka sha maka kai, ku yi ƙoƙarin ɗan kai gurin da aƙalla kun ɗan samu lafiya mai kyau.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance a dangane da buga kuɗin Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka majiya mai ƙarfi ta tabbatar da cewa an buga kuɗin, kawai ba a fara amfani da su ba ne ba. Kamar yadda a yanzu haka ana jira a bayyana ranar da za a fara amfani da waɗannan sababbin kuɗin. Kamar yadda a yanzu haka duk wani ɗan ƙasar Nijar yana marhabin da wannan sababbin kuɗin da aka buga, haka zalika yana murna, haka zalika kuma yana farin ciki da abubuwan da shugaban ƙasarsu na yanzu yake musu, wato kuma Abdurrahman Tchiani. Idan ba za ka manta ba, kafin a yi juyin mulki mutane da yawa sun bayyana cewa Bazoum shine shugaban ƙasa na gari wanda yake kawo musu abubuwa da yawa. Haka zalika a ranar ma da aka yi juyin mulki har zanga-zanga aka yi a ƙasar Nijar ɗin akan an yi juyin mulki an cire Bazoum daga kan kujerar shugaban ƙasar Nijar. Har aka ɗora Abdurrahman Tchiani a kan kujerar, wasu da yawa suna ganin cewa an zalunci ƙasar Nijar ɗin domin an ɗora mata wanda bai san tattalin ƙasa ba, domin kuwa sun bayyana cewa soja ne ba zai iya riƙe ƙasar ba. Sai kuma a yanzu haka mutane da yawa suka bayyana cewa shi Abdurrahman Tchianin ma ya fi Bazoum kula da talakawa, wasu kuma sun bayyana cewa bai fi Bazoum ba. To dai a yanzu haka mai sauraro muna fatan Allah ya ci gaba da wanke mai zuciyarsa, ya ringa wa talakawa aiki kamar yadda yake a yanzu, domin a yanzu haka kowa yana yabansa sakamakon ayyukan da yake yi wa 'yan ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka mu ma babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka mai da alkhairi, kuma Allah ya tattalo, Allah ya farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar Nijar ɗin ya kuma kawo mata zaman lafiya. Amin summa amin. Mu da mai sauraro a yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.